Sarauniya TV, tashar al'umma.
Gaskiya ina tsoron sani. Saboda duk ran da ya san cewa akwai wata mu'amala tsakanina da ke, abin ba zai mana kyau.
Aure na yake yi? Ba aure na yake ba, don haka ba zai tsara min rayuwar da nake so in yi ba. Don haka kai ka saki jikinka a zuba rayuwar nan in gaya maka, ka fita harkar shi kawai, ni ba abin da ya dame ni ko ya sani ma ai ba aure na yake.
Haka ne, ni ma ina son ki, amma sanin kanki cewa ina karuwa da sassani kuma ina amfana da su. Kuma duk ran da ya san cewar ni akwai wata mu'amala mai ƙarfi tsakanina da ke, zan tabbatar miki abinci na ya ƙare a gidansu. Kuma kin ga zan shiga wani hali.
Ka kwantar da hankalinka, ko ma ya sani ba wani abu ba ne, ni irin da kake gani ni ma mai arziki ce. Akwai alƙawarin mota a tsakanina da shi. Kar ka damu, ko ya sai motar kai zan ba. Don haka ka saki jikinka kawai. Ka kwantar da hankalinka. Ni kaina ba wani san shi nake ba, kawai wankan shi nake yi. Kai nake so, shi ne.
Wallahi gaba ɗaya tsoro ya fita daga cikin zuciya.
Gara ka dai, shi ɗin ne.
Sai na ji son ki ya daɗa shiga cikin raina.
Aha.
Wato a hakikanin gaskiya fa yanzu ma na ji na fara sanki. Saka kawo wayan nan ki gani. Yayin da ke mutu ka raba duk bala'i wallahi ko mai shadda ba zai raba.
Wato tun farko mahaifinsa ya nuna masa duk abin da yana tare da shi. Wannan abin ya ba shi dama ya sa a ran shi ko da ya yi kisan kai to babu abin da zai faru. Amma kai har yanzu kuna tare da shi?
Ni nema na yake ruwa a jiki. Tun da wannan abin ya faru ban ƙara yadda mun haɗa hanya da shi ba.
Yanzu ya za a yi ka sama mana hoton Alhaji Tanko?
Eh to, yauwa na tuna. Ina da shi, akwai hoton da muke gaba ɗaya da mahaifin nasa ko ya ka sani ko
Assalamu alaikum.
Yau ranka ya ne a gidan namu?
Wallahi kuwa. Ina fatan dai mai gidan nan.
Mai gida baya nan, amma kuma ai ka san ko baya nan ai kanka nan ka zo.
Gaskiya ne.
Wai ni kam ya ake ciki ne zancen ɗan sandan nan da ya dage akan cewa dole sai ya kai sa kotu?
Shi yallaɓai ɗin bai baki labari ba ne ba? Ai wannan tuni mun kammala da shi, mun kai shi lahira.
Ranka ya daɗe, ai an kashe maciji ba a sare wuya.
Haba Salim, me yasa zaka ce haka?
No, a gaban Kabir fa ne kisan. Na san kuma zai je ya gaya musu.
Salim, matuƙar hukumar 'yan sanda tana tare da ni, ina mai tabbatar ma duk wanda ya shiga kes ɗinka sai na ga bayan shi.
To Salim, ka ji dai abin da Yallaɓai ya faɗa. Yallaɓai, kai kuma ya kamata a ce a samu Kabir saboda ko hankalin Salim ya kwanta.
Wannan ba matsala ba ce ba, kuma mu a wajen ba komai ba ne ba, kwantar da hankalinki. Ai yadda nake samun nutsuwa da ku, dole ne masu nutsuwa.
Amma bari in kawo miki ruwa.
Yana nutsuwa.
To bismillah, zauna mana, bari in shiga ciki.
Okay, to. Kinga. La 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 la.
Dace da masoyi, Masoyi, kai na bawa kalbi, ga ka cikin ruhi, kar ka bar ni nawa, kar ka guje ni nawa, ka riƙe amana. Ni da kai masoyi.
Annurin zuciya ke nake so, na same ki ruhi ba zai yi na yada ba.
Annurin zuciya kai nake so, na same ka ruhi ba zai wuna ya da ba. Annurin zuciya ta kai ne mai ƙawata kallo, da muryarka nake fara yin karin kumallo. Da na ganka za na ji daɗi, kai ne masoyi na taho habibi, na kira ka hobi, kai na sa a kallibi, zuciya ta ta yi sanyi.
Zan bar komai na zo gunki kin gama komai. Ƙauna ta sa akan ki ni zan zama jarumai. Na kau da maƙiya a gunki in baki mukamai. So, ah, ah, eh, eh. Kuda kan bari na zan furta kalmar sanki na yi maimai. Ya ɗaya ce idanu suke kallo.
Duniya yanzu ta shaida ni Haidar nake so. Zan yi kwalliya ta so, abun ka kai nake so. A ɗaura aure na soyayya gani ga ka mai so. Habibi. Can cikin makarantar ka muje aje ni mai so. Gaban kulawa ta soyayya Haidar nake so. Ka kai ni lambu na so, kai kaɗai ne na sa a cikin ta can kasan zuciya. Can kasan zuciya.
Shimfiɗar ki mai laushi mai soban guri na zauna. Ana wata ga wata ya zan yi na barki ne a bar ƙauna. Murmushin ki mai taushi ki mun shi ya zaga ruhina. Je ki sha kurmin ki a bar so ke kanai ce a raina. Na rufe ba ni buɗewa ƙofar zuciya a bar ƙauna. Rayuwa da ke, rayuwa da ke na ne. Ah, ah, sahiba madubina, ke ce a nurina.
Ashe kwa daɗi na duniya bai wuce zama don masoyi ba.
Na yi da cikin ban soyayya ba zan so Can ba.
Kai ka zarce samarin nan kyan hali na babban kusan rai ba.
Tausayi kin wuce sauran babu ke ni ba zan kai ba.
Ka bar zuga ni habibi.
Sai na kira ki da hubbi.
Ƙaunar ka ta cika kalbi.
Ke ce cikon imani. Ki kwantar da muryarki.
Ka tausasa muryarka.
Na kawo sadakinki.
Sai a kai ni ɗakinka.
Na zama angonki.
Ni kuma amaryarka.
Zan nuna tausayi gunki.
Kulawa ni zan baka.
Zan share hawayenki.
Masoyi ni zan rufe sirrinka.
Matuƙa raba mai so.
Ni da kai habibi na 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 na.
Na yi gamo, ni da rabo, ni da masoyi da santa nake kwana.
Na gamo, ni da rabo, ni da masoyi da sansa nake kwana.
Na yi sabo da ke, kin zaman totawa, ban zuwa sai da ke, ke nake nunawa, ba na gun fake, in ruwar hutawa. Kin yi gashe, babu kushe, kin mallake zuciyata mai sona.
Eh, ka iya zance da kalaman ba da kwatance, mai zaurance da azance ke gina zance. Magana jari ce, ka ji babban zance, nasarar aiki ce, safari garda ce, masu sata ta fasaha masu hali ai suna.
Zuciya ta taɓo, son ki ne ya sanya, kin zuba ya zubo, babu zancen karya, masu mugun abu, masu ƙaunar gaya. Na yi ƙwazo, na bi manzo, na kuma aiki da shi aka san farko na.
Na yi gamo, ni da rabo, ni da masoyi da sansa nake kwana.
Na yi gamo, ni da rabo, ni da masoyi da santa nake kwana.
Ka riƙe Allah sai ka ga dace ka samu.
Maza, maza.
Ka riƙe sallah dan daraja ta haɓage mu.
Maza, maza.
Bi iyayenka dan darajar su kake samu.
Maza, maza.
Kai dogon tashi kuma gashin ƙarshe sama koko an yau kai ko akan hanya ka kwana.
Fasaha tafi a gurin rainon tsofaffi.
Rainon tsofaffi.
Na gama kafi ba sanda sun nufi rafi.
Sun nufi rafi.
Tafiya mai ƙarfi ka yi ai mata fi a rigar fafi ka dafe kan tafi ka sanya mutum mai nawa shigo yana son kai kanana. Ah.
Eh, harshe mashi in ya fice sai dai sharhi. Da zama tashi iko ne daga lillahi. Daga isoshi za a fi samun tarihi. Masu rabo ko a taɓo sai su tsinto zinare ko a dare ko rana.
Kai gamo, ni da rabo.
Ni da masoyi da sansa nake kwana.
Sarauniya TV, tashar al'umma.